To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum, mai magana Ɗanjuma Hassan Bununu, wanda kuka fi sani da Shalelen Bauchi. Ɗan jarida kuma mawallafi. Na dawo ne domin na yi fashin baki akan dangane da al'amuran siyasa ta jihar Bauchi, wadda na yi wa take "Illar siyasar ƙabilanci". A yau na karkata ne zan yi tambihi ko tsokaci akan abin da shafi siyasar ƙabilanci, wanda siyasar ƙabilanci shine ke tsaida ƙasa ko jiha kuma yanki waje ɗaya. Saboda mafi akasarin 'yan siyasar mu yanzu an ɗauki siyasa kamar maimakon a ɗauke shi competition wajen raya ƙasa ko gina jiha, sai ya zama cewa an ɗauke shi competition ne ta ya za a yi a ce ɗan yanki na ne ya zamo shugaba a jiha ko a ƙasa. Domin me? Domin mu mu amfana, ba ƙasa ko jiha ta amfana ba. Wanda wannan ne ke daɗa dakushe lamuran ci gaba na ƙasa. Idan kuka duba ƙasashen da suka ci gaba, ba sa irin wannan siyasa ta ƙabilanci, yare, addini ko wasu abu makamancin haka. Wanda kuma yanzu mu mun dawo, kusan in ce arewacin Najeriya an dawo siyasar ƙabilanci ake, wanda siyasar ƙabilancin nan kuma ba ta kawo ci gaba wa yankunan da muke a zaune. Kamar yadda na faɗa a farko, magana ta siyasar ƙabilanci wacce shafi jiha ce, ba ƙasa gaba ɗaya ba. A ƙasar ma akwai matsalar, amma kuma zan dawo in focusing a kan jihar Bauchi. Siyasar ƙabilanci tana ɗaya daga cikin wacce take dakushe ci gaban jiha da kuma tsaida jiha waje ɗaya. Ya za a yi ɗan yanki na ya zamo shugaba ba tare da duba cewa ya cancanta, yana da wannan capacity, zai iya yin abin da ake so ko ba zai iya ba? A idanunmu yana rufewa ne kawai, a ɗan yankinmu shine namu kuma shi za mu zaɓa domin mu mu amfana, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Kamata ya ce mun gyara siyasar mu, tunda jihar Bauchi kowa ya sani a ƙasar nan su ne tushen siyasa. Jihar Bauchi ita ce wacce take siyasa na ilimi, na lissafi, wanda duk ƙasashe, duk jihohin ƙasar nan an riga an san cewa jihar Bauchi tana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen siyasa na ilimi, kuma siyasa wato wanda lissafin siyasar jihar Bauchi daban take. Za ka ga an sami a jam'iyyu daban-daban. Kaga ɗan majalisar tarayya a wata jam'iyya daban an zaɓe shi, governor a wata jam'iyya daban, sanata a wata jam'iyya daban. To kaga ya nuna akwai wayewa. So kamata ya mu amfani da wannan wayewar siyasan, mu cire siyasar ƙabilanci, mu riƙa duba shin waye yake da capacity, waye kuma wanda zai iya ya kawo mana ci gaba a jihar gaba ɗaya. Yanzu idan kuka duba, ko da kamar gwamna mai ci, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, idan kuka duba da Allah ya kawo shi shugaba a jihar Bauchi, babu yankin da bai taɓa ba. Bauchi ta Kudu, Bauchi ta Tsakiya, Bauchi ta Arewa, babu yankin da bai taɓa, babu yanda bai kai aikin ci gaba ba. So irin waɗannan mutane su ya kamata a ce a mai da hankali an zaɓa, ba wai a duba cewa a'a, ni in ba ɗan yanki ne ya fito ba, ba zan yi shi ba, ko kuma a'a, ɗan yanki na shine nawa kawai, ba ruwa na da daidai ne ko ba daidai ba. To a kan wannan nake son ji hankalinmu da Allah ya kamata a kakar siyasa mai zuwa mu samu kyakkyawan haɗin kai da fahimtar juna wajen tantance ɗan takara, ko daga wace jam'iyya ce ma. Ban ɗauki jam'iyya ɗaya ba, ko daga wace jam'iyya, a duba a ga su waye ne za su iya cire kitse a wuta, su wane ne idan aka ba su amanar jiha za su kwatanta su kawo ci gaba a jihar ba tare da ɓangaranci ko kuma ƙabilanci ba. Wannan shine abin da ke so ne magana a kai, duba da cewa mu kamar yadda aka sani shiyoyi uku, Bauchi ta Kudu, Bauchi ta Tsakiya, Bauchi ta Arewa, wa'annan su ne a yankunan da muke da su, wanda kuma dukka za a iya samun 'yan takarkari a ciki. Daga Bauchi ta Kudu, Bauchi ta Tsakiya, Bauchi ta Arewa, duk za a iya samun 'yan takarkaru, wanda kuma duk za su fito su nuna cewa suna son shugabanci. To amma abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine su wane ne a cikinsu, daga Bauchi ta Tsakiya ne ko daga Bauchi ta Kudu ko daga Bauchi ta Arewa, wane ne wanda yake da ƙarfi, wanda kuma ya kai zai iya, idan ya zo ya karɓi jihar ko a yaya ne zai iya kawo mata ci gaba. Ba wai mu je mu nemo mutum wanda shi na farko bai da kyakkyawan mu'amala da mutane, na biyu mutum ne wanda a yunwace yake, ba ma shi da ƙarfin da zai yi wani abin da za a taɓuka ƙasa. Don yawanci Wa'inda 'yan takarkarin da suke zuwa wanda ba su da ƙarfi, to yawanci akan samu sponsors nasu ne a gefe, wa'inda su ne za su ɗauki nauyinsa, su za su kashe masa kuɗi, dama ba shi da shi. To kenan kun ga in aka samu wasu wanda su za su kashe masa kuɗi su ɗauki nauyinsa, to kenan cewa su za su dinga driving ɗinsa, sai abin da suka ce. Ko da ya zamo shugaba, to zai zamo jihar ba tasa bace, ba shi yake juyawa ba, abin da aka ɗora shi akai shi zai yi, wanda kuma ba hakan muke fata ba. So samu dai mu duba mai a wato me zan ce da Hausa, me zan ce da Hausa, mai quality, mai capacity da yake da abubuwa uku. Na farko, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Na biyu, yana da ƙarfi, mai abin hannu ne wanda shi ya yi ƙarfin da ba zai yiwu a zo ana juya shi a gefe-gefe ba. Na uku kuma ya zamo adali, wanda yake da tausayi da jin ƙan al'umma, wanda ya kamata a ce mu mai da hankali, mun duba, mun tantance, mun kawo irin su kenan. Domin me? Domin su ɗora daga inda suka tsaya. Dama su suna da mu'amala da mutane kuma suna da kuɗin su, ba za su zo su tara kuɗi su saci kuɗin jiha su yi gaba da shi ba ne. Sa'annan kuma su masu jin ƙai ne, za su shiga lamuranmu kuma za su yi duk ayyukan da su kawo mana ci gaba birni da karkara. So da wannan nake so in ce zan ji hankali al'ummar jihar Bauchi da Allah mu yi haƙuri, mu ajiye siyasa ta ƙabilanci ko jam'iyyanci ko wani abu makamancin haka. A'a, idon mu mai buɗe, ko daga wata jam'iyya mutum yake, idan har nagari ne shi, an yadda ana da yaƙini, ana da record ɗinsa, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, yana shiga mutane, yana taimakon mutane, sa'annan kuma mutum ne wanda bayi da son zuciya, da Allah mu tusa shi gaba, mu kai shi ga kujerar shugaban gwamnan jihar Bauchi domin ya ci gaba daga inda shi wanda yake kai ya ajiye ko zai ajiye. Wannan shine abin da nake so na ce. Kamar da na faɗa, Ɗanjuma Hassan Bununu, Shalalen Bauchi, shugaban kamfanin Tarbiyya Multimedia Business Synergy Limited. Da fata dai an fahimce ni. Na gode.